Wacce ba masumiya ba. Sai da Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta, masumiya ce? Ai kun gabata cikin masumai ko? To amma ɗaurin auren Imama Ali da Sayyida Fatima shine ɗaya tilo a tarihin ɗan adam, ɗaurin auren ma'asumi da ma'asumiya. Muƙalla salati ga Annabi da alayensa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Marajal bahrain yaltaqiyan. Allah ta'ala shine ya haɗa wato ainihin kogi iri biyu suna cakuduwa. Wato kogin nan iri biyu a haƙiƙanin fasara ba shine Imam Ali da Sayyida Fatima, su ne kogi guda biyu. Bainahuma barzakhun, suna da isma, su ma'asumai ne, akwai isma a tsakankaninsu, la ya bugiya da ba su taɓa yin sako ba. Muƙalla salati ga Annabi da alayensa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ku banda na karanta muku wani hadisi wanda ya bani sha'awa. Kowane hadisi da yake da alaƙa da Imamu Ali da Sayyida Fatima yana da ban sha'awa. To amma wani hadisi ne yanzu ina karatu sai na gan shi, wanda ya rawaito hadisin shine wato ainihin wanda ake ce malamin sunan nan mashahuri wanda ake ce masa Kanduzi Alhanafi. An gane aiko? Kanduzi Alkanduzi Alhanafi sanannen malamin sunna ne. Akwai wani littafinsa ana ce masa Yanabi'ul Mawadda. Idan ka je kasuwar Kurmi za ka same shi. A juz'in littafin na biyu, shafi na 124, ga abin da hadisin yake cewa. Wato bayan da Allah ta'ala ya ga dama tun fil azal ya ɗaura auren Imama Ali da Sayyida Fatima, amma mutane ba su sani ba, sai ya zamana tun sanda Sayyida Fatima ta taso, sai kowa ya taho rubutu, sai izo sai ya ce, "Ya Rasulullahi, aura mun Fatima." Sai manzon Allah ya ce auren Fatima yana hannun Allah ne. Sai wannan ma ya zo, har wani ma ya je wurin ‘yarsa, ɗaya daga cikin matan Annabi, ya ce, "Kin san dai matsayina a wurin Annabi?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." "Kuma kin san ni ne na ba shi ke?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." "To na yi masa magana ya bani Fatima, amma bai bani ba. Ki sa baki ki yi magana ya bani Fatima." Abin da ya faru kenan. Ilai ko manzon Allah yana shigowa, sai ta ce, "Ya Rasulullahi, kaji kaji abin da babana ya faɗa." Sai manzon Allah ya ɓata rai, fuskarsa ta canza, ya fito bainar jama'a ya ce, "Wai me yake damun mutane ne suke mun magana game da Fadima? Na gaya muku al'amarin Fadima yana hannun Allah ne. Na gaya muku auren Fadima Allah ta'ala ne zai yi yadda ya ga dama. Me yasa ne kuke damuna?" Har shi wannan mutumin wato ainihin ya zo yana gaya wa abokansa, yana cewa, "Na halaka, na taɓe." Aka ce, "Me ya faru?" Ce, "Kunji kunji abu ka tobarar da nai." Suka ce, "Ba komai, Annaba ai zai yafe maka." Fadima kenan fa. Wato kaga da aka damu Annabi da magana ta ma har sai da ya fushi. To sai Allah ta'ala da kansa sai ya tara mala'iku, ya tara mala'iku ya ce, "Zan ɗaura auren haske da haske." Shi yasa ma ake kiran wannan rana da ranar haske guda biyu. Wannan ranar ana ce mata ranar haske guda biyu. Allah ta'ala ya ce, "To zan ɗaura musu aure, wato Ali da Fatima." Allah ta'ala ya ce, "Ni ne waliyin amarya kuma ni ne waliyin ango." Ya ce, "Ni zan nema abinda ake cewa muna nema ɗin nan ko, kuma ni zan bayar."
Allah ta'ala shi ya nemi auren a wurinsa, kuma shi ne ya ba da auren, bai bar kowa ya shiga tsakani ba. Ya ce kai Jibrilu, to kai ne farkon shaida. Sannan a wata ruwayar aka ce sannan Allah ta'ala ya tara mala'iku 70,000, ya ce ku zama shaidar ɗaurin auren nan. Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Ranar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune da sahabbansa, sai ya ce haza Jabra'ilu yukhbirni, ya ku jama'a, to ga mala'ika Jibril ya zo yana yi mun wahayi, annallaha, cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin zawwajaka Fadima, ya kai Ali, to Allah ya aura maka Fadima.
Ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ashhadu ala tazwijiha 40,000 malakun. A wannan ruwayar ta ce kuma shaidun su ne wato mala'iku 40,000. Babu karo da wacce ruwaya ta 70,000. Ka san dama ana samun wata ruwaya ta ce kaza, wata ruwaya ta ce kaza. Wa auha, bari ku ji yadda aka yi bikin a saman bakwai a ƙarƙashin al'arshi. Wa auha ila shajari duba, akwai wata aljanna da ake ce mata bishiyar duba. Ban san in za a fasara da Hausa ba, sunanta kenan shajaratu duba, bishiyar daɗi ko kyakkyawar bishiya. Shajaratu duba sunanta, bishiyar duba. Dama ita wannan duba ɗin a gidan aljanna take ko? Za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisai yakan ce duba liman fa'ala kaza da kaza, wato bishiyar duba ta tabbata ga wanda ya kaza da kaza da kaza. To sai Allah ta'ala yawa wannan bishiyar wahayi, ce ke bishiya, to ga umarni, ka gane, anin tafiri alaihim ad-durr wal yaqut. Yanzu abin da muke so ki yi ke shajaratu duba, ki yi girgiza, sai ki fito da 'ya'yan itatuwa, sai ki rinka warwatsa wato ainihin ad-durr wal yaqut, shi da goro da alewa din.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aka lura akwai wata ‘'yar uwa ko wani ɗan uwa waɗanda ya kamata su yi aure, wasu muminai, amma ba su samu damar yi ba, to sai su shiga alfarmar wannan ranar. Domin Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara. Anan Allah ta'ala ya ce rashin kuɗi ba zai hana aure ba, haka aya ta faɗa. Saboda in yakunu fuqara, in ma talakawan ne, yughnihim Allahu min fadlihi, Allah zai wadata su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.